To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna cikin kitabul jinayat. Mun gama bayani akan babu diyat, babun da yake bayani akan biyan diya. Yau za mu tashi babu da'awar dami wal qasamati, babun da'awar jini da abin da ake kira rantsuwa ta jini, rantsuwar jini. Me ake nufi da alƙasama? Akwai bambanci na fahimta tsakanin malamai bisa ma'anar ƙasama. Wasu suka ce ƙasama suna nufin rantsuwa, rantsuwa kawai tana daga cikin nau'o'in rantse-rantse, al'aiman, rantse-rantse. Wasu suka ce alƙasama ana nufin mutanen da za su yi rantsuwa, mutanen da za su yi rantsuwa su ake kira ƙasama, shi ake kira ƙasama a wajen wasu malaman. Amma malaman fiqh sun riskar da ita akan cewa me ake nufi da ƙasama ita ce rantsuwa 50 da za a yi idan an kashe mutum, auliya uddani. Ana yin ta ne kusan a guri ɗaya inda mutane suka ga an kashe musu wani a unguwa ko a gefen gari ko a wani guri tabbatacce, amma kuma ba a san waye ya kashe shi ba. To wannan su ‘yan uwan wanda aka kashe, tunda ba a samu wanda ya kashe shi ba, amma ga shi a ƙofar gidan wane kaza misali, to sai su rantse su 50 cewa wane shi ya kashe musu ɗan uwa, wane shi ya kashe musu ɗan uwa, da kyakkyawan zaton shi ya kashe musu wannan ɗan uwan nasu. Ai an fahimta. Idan sun ƙi rantsewa, to sai shi wancan mutum ko waɗancan mutanen wanda aka ga gawar a unguwarsu, sai a samu su kuma sai su zo su rantse su 50. In waɗannan sun gaza, sai su zo su rantse su 50, ba su suka yi kisa ba, ba su san wanda ya kashe ba, ba su ma san an yi kisan ba. Sun suka rantse su 50, shikenan diyar ta faɗi. An fahimta. Idan suka gaza rantsewa, to yanzu dolensu sai sun biya auliya uddan wannan diya ta wannan mutumin da aka kashe da ba a san waye kashe shi ba. An fahimta? Ita ce kasama. Rantsuwa ce da auliya uddamu suke yi idan an kashe musu wani kuma ba a san wanda ya kashe shi ba, sai kuma aka yi wato ainihin tagomashi ko aka yi tadaruki an gan shi a kusa da gidan wani ko unguwar wani, wata unguwa, to sai a ce mutan unguwan ne suka kashe shi. Wanda da a jahiliya ko in aka kashe mutum sai a ce to mutan gari kaza su suka kashe shi, ko da ba su suka kashe ba. To sai aka ba da wannan rantsuwar a musulunci cewa hakan ya faru ba sani ba, ku ku rantse su ne sai su biya ku diya. Idan ba ku iya rantsewa ba, su su rantse ba su ba ne, shikenan jininsa ya faɗi, babu magana diya bare magana kisasi. An fahimci wannan?
Kuma ba za a jira su dan sun rantse wasu masu rantse.
A ai in ɗaya ya rantse, ai duk inda ɗaya ya rantse rantsuwa ta faɗi. Albayyinatu alal mudda'i wal yamina ala man ankara. To su da a wadda suka yi ba su da shaida da cewar wane su suka kashe mana ɗan uwa, da haka ba su da shaida, amma zato ya ƙarfafa cewar me tun da a unguwarsu ne aka ga an masa wannan kisa, to wani ne a cikin unguwar yayi. To in sun ƙasar, in sun rantse, dole mutan unguwar a haɗa su sai sun biya diya. Idan ko suka kasa rantsewa, to ƴan unguwar sai su rantse cewa ba su ba ne. To ya za a yi rantsuwar? Kuma waye zai rantse? To sai malamai nan suka rabu. Auliya uddami sai a samu idan yana da 'ya'ya, to sai 'ya'yan su rantse da matansa da 'ya'yansa, idan uwarsa da uwansa suna nan sai su yi wannan rantsuwa. Idan kuma ba uwa Ba uba sai mata da 'ya'ya, sai su yi wannan rantsuwa. Idan kuma babu 'ya'yan sai 'yan uwa, to duk sai a raba musu wannan rantsuwa. Duk wanda yake da jini da shi da gado zai gaje shi, to sai a jawo shi, sai ya zo ya rantsuwa. Su kuma wancan jama'ar na garin wanda aka ce a unguwa ne, to ba duk mutan unguwar za a ce su rantse ba, sai a ce mai gari ko mai unguwa ya nemo mutanen kirki, mutanen kirki sulaha, sai su zo su yi rantsuwa a maimakon mutan garin. Na kagan kana gaba da mai unguwa yanzu, maimakon aikin alheri in ya taso ya sa ka, to sai irin wannan ta taso sai ya ci to a sawa ne, musamman ba ka jituwa da shi, ya ce to na ba da sunan wani, tunda ba abinci za a raba ba, rantsuwa ce. To haka ake yin wannan rantsuwa waɗanda za su yi ta. To kuma kowa ya za a yi raba rantsuwar, za a yi kai kai 10, kai kai 20, kai kai 30? A'a, sai aka ce a ai ga baki ɗayansu kowa aka zaɓa sai ya rantse su 50. Shafi awa ne suka ce a'a, ai sai a raba rantsuwar gwargwadon matsayinka. Eh, gwargwadon matsayinka abinda za ka samu a gada, sai a raba rantsuwar gwargwadon matsayinku. Uba zai samu kaso 1 over 6, ko uwa za ta samu 1 over 6. Idan haka za a raba rantsuwar gwargwadon matsayinka a gado, gwargwadon rantsuwar da za ka yi har rantsuwar ta ƙare. Su haka suka raba. An fahimta? In ko kaga sulaha'u ne aka samu mutum 50, sai a ce to kowa ya rantse su 50, cewa ba shi yayi ba, bai san an yi ba, ko ba san wa'inda suka yi ba, sai su rantse. To shikenan jini ya sara. Wai dai ana nuna maka mahimmancin rai na ɗan adam. Yanzu ne mutane ba sa ganin rantsuwar a komai. Tun aka ce zai rantse, ce ko ƙur'ani zan taka. Wai ƙarshen rantsuwa ma da ke ba ma rantse ba, ba riƙe ƙur'ani zai ba, takawa ma zai rantse, yana ganin ƙarshen rantsuwa ma kenan saboda jahilci. An Sahal bin Abi Hasmata radiyallahu anhu an rijalin min kubara'i qaumihi anna Abdullahi bin Sahal wa Muhayyisata bin Mas'ud kharaja ila Khaybara min jahadin asabahum, fa'utiya Muhayyisatu fa ukhbira anna Abdullahi bin Sahal qad qutila wa turiha fi aynin, fa'ata yahuda faqala: أنتم والله قتلتموه. قالوا: والله ما قتلناه. فأقبل هو وأخوه حويصة وعبد الرحمن بن سهل، فذهب محيصة ليتكلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كبر كبر، يريد السنة. فتكلم خويصة ثم تكلم محيصة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إما أن يدوى صاحبكم وإما أن يزنوا بحرب. Kaji yadda aka yi. Daga Sahalu bin Abi Hasmata, Allah ya kare da gare shi, yake cewa an rijalin, ya karɓa daga waɗansu mazaje, min kubara'i qaumihi, daga dattijai a cikin mutanensa, daga manya a cikin mutanensa. Anna Abdullahi bin Salim, cewa Abdullahi dan Salim, wa Muhayyisata bin Mas'ud, da ɗan uwansa Muhayyisata bin Mas'ud, kharaja ila Khaybara, sun fita zuwa garin Khaybara, min jadin asabahum, saboda talauci da rayuwa, kuncin rayuwa ya sa sun kasa zama a Madina, sai suka fita. Wannan fa a rayuwar ma'aikin Allah ne, suna tare da Annabi, amma talauci da kuncin rayuwa ya sa garin yayi zafi, sai a ga gwanda dan fita dan matsa ko a samu wani abu da za a kai baki. Allahu akbar. Sun je garin Khaibaru za su shiga, fa'utiya Muhayyisatu, sai aka zo wa Muhayyisatu, fa ukhbira, aka bashi labari, anna Sahl ibn Abdullahi ko bin Mas'ud qad qutila. Sai aka gaya masa, to dan uwanka da kuka taho tare an kashe shi. Wa duriha fi ainin, ga ma gawar can an jefar a bakin ruwa. Ai gane tafiya suke yi, sun je nema, kama a ce mutum ya tafi ci rani, ko mutum ya tafi ci rani su biyu, to kawai sai ga ɗaya kuma aka kama shi an kashe ɗayan. Su biyu ne suka tafi, akwai Muhayyisatu ko Akwai kuma Sahal, Allah Abdullahi bin Sahal, su biyu ne suka tafi. To sai aka zo wa Muhayyisatu ana ba shi labari cewa Abdullahi bin Sahal kad qutila, an kashe Abdullahi bin Sahal. Wa duriha fi ainin, gawar sama ga ta a bakin ruwa an jefa. Fa'ata Yahuda, ba sai suka tafi, sai ya tafi wajen Yahudawan Khaibaru. Faqala, sai ce antum wallahi qataltumuhu, na rantse da Allah ko ka kashe mun dan uwa. Qalu wallahi ma qatalnahu, suka ce mun rantse da Allah ba mu kashe shi ba. Yaya mu da muka aka yi zumunci da mu aka kulla alaka, za mu warware wannan alaƙar ta zaman lafiya? Wallahi ba mu muka kashe shi ba. Fa aqbala huwa wa akhuhu Khuwaysatu wa Abdullahi bin Sahal. Abdullahi bin Sahal ɗin nan, Abdurrahman bin Sahal, sai ya ɗauko ɗan uwansa Khuwaysatu, wancan Muhayyisatu shi aka kashe, sai ya ɗauko ɗan uwansa Khuwaysatu. Fa zahaba Muhayyisatu liyatakallama, sai suka to suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Muhayyisatu yake so zai fara magana. Fa qala Rasulullahi, sai annabi ya ce kabbir kabbir, ka babba ya fara, babba ya fara magana. Kaji tarbiyyar da annabi ke koyar da ita. Yanzu ko idan mutum yana da dama to fa shine babba, musamman yana da iko to fa duk abin da ya faɗa shine babba. Kai duk shekarunka a gidanku ko a wani duk ka gama faɗan magana ka tsara duk yadda za a yi, duk a gama ce to a jira kuma wani mu ji me zai ce. Duk abin da wani ya faɗa in ba daidai ne da abin da ka faɗa ba, wallahi nasa za a ɗauka abin naka dukkansa. Kai babu abin da za ka iya bayarwa banda surutu mai ka iya. Annabi sai ce kabbir kabbir, babba ya fara magana. San ana guri to babba ne yake magana. Wanda da za ka ga wannan tarbiyyar ba mu da ita yanzu a gida da iyaye da 'yan uwa. Idan akwai babba a family to maganarsa ake ji, kuma duk kuɗinka duk takamanka, duk rashin hankalin uwarka, duk rashin kyautawa uwarka da take ubanka, to wannan babban na family ya fi ƙarfinta, ya fi ƙarfinta. In yi magana ta zauna kawai, na haɗa wane da wanci, ta zauna da uwarki da ke ba yadda za ku yi saboda wannan darajar. Kuma har yanzu a ƙauyuka za ka samu da ɓirɓishin wannan darajar. Idan za su tafi a unguwa za a gan sun yi jero kamar kara, ta gaba tana bin ta baya, ta baya tana bin ta gaba. In ta tsaya za ta gyara takalminta, ta baya ba za ta zo ta wuce ta ba. Sai gaje ta ce yaya lafiya, yaya lafiya, sai ta yi mata sannan ta ba ta hanya ta wuce. Amma mu yanzu a gida ma ba a da wannan tsarin. Yaro ƙarami sai ya zagi wansa, ana gani ko ba za a yi magana ba. Wan in ya daka sai ya zama fitina. To a bawa yara tarbiyya, inda babba to a koya wa yaro to ya bi na ƙasa. Yayanka ne, je ka gun yayanka ka ce ya baka, to ka ce yayanka ya zo ya karɓan muku. Ya san bai da alaƙa kai tsaye da kai sai ya biyo ta wajen wannan. Ka girmama shi wannan babban, ka nuna darajarsa, sannan kuma ka sa masa tausayin yaron. Sannan ko da nisa kai to wannan zai iya riƙe maka gida. Ka je wajen wanka ka ce karɓo, ya zo ya karɓa. Kai in je ka raba muku. Shi ne babba, shi ne za a sa shi yayi. To amma yanzu ba haka muke yi ba. To manzo Allah ga tarbiyyar da ya ba mu, kabbir kabbir, babba ya fara, babba ya fara. Ko da wa suka yi za a yi wani abu, to in za a ɗauka a ba babba, to kai ɗauki ka raba musu. Shi ne babban, to ɗauki ka raba. In zama za a yi to babba ya fara zama, in wani abu za a yi babba ya fara yi. Haka haka kana nuna musu girma. To yanzu ko sai ka kewaye unguwa kaf a rasa babba. Babba mutum ɗaya da zai yi magana a musulunci a unguwa ta musulmi sai a rasa mutum ɗaya. Yanzu ku haɗa kan layi ɗaya ku ce za ku yi shiri, ‘yan layi ɗaya ne za ku yi shiri ko? Sai a rasa waye zai zama babba. Wannan da an ce wane ne jagora, ce wallahi bai isa ba. Yaya wane zai zama shine jagora a wannan abin? Wai ba a yadda a samu shugaba ya zama jagora babu. To ba san musulmi da haka ba. Kawai akwai babba, babba ne, to a bar shi a matsayin babba. Me yasa a sallah aka ba mu shugabanci? Ai da sai a bar kowa ya abinsa, amma gurin Allah za a tafi sai ka ce to a sawa ne shine jagora, sai ya zama jagora. To haka ake son tafiyar a musulunci. Yuridu sinna, manzo Allah yana nufin wanda ya fi shekaru.
Ya fara magana. Da haka in kun jero da kai da ƙaninka ko wanka, to bar wanka ya fara, sai in shi ya gabatar da kai. Idan wani abu ne ya taho, to a shugabantar da babba, wanka ne to ya fara. Ko iyayen da an kawo kuɗin auren yarinya ba kai saka karɓa ba, ka isa magana, ya ce ku je wajen yayana wani. Haka ake. To yanzu ne ma dai wannan al'ada ita ta rage mana, amma fa daga nan fa shi wannan yayin fa an gama da shi, bai da wani abu da zai ƙara yi. Karɓar ce tasa wanda ma suke da wannan ɗin. Wani ko gidansa ne kawai zaka zo kawo masa, ba ruwansa da wani ƴan uwansa, shi ma gwamnati ne. Kaga baka sai wa ƴan mutunci ba. Fatakallama Huwayyisatu, to Huwayyisatu shine babba, sai Huwayyisatu ya fara magana. Summa takallama Muhayyisatu, sannan kanin nasa Muhayyisatu ya fara magana. Faqala Rasulullahi sallama, sai manzo sallama yake cewa imma an yadu sahibakum, ko dai su biya diyar wannan abokin naku, imma su biya diyar wannan abokin naku, wa imma an ya'zalu bi harbin, in ko ba haka wallahi sai na yaƙe su. Akan musulmi ɗaya to sai in tashi garin nasu gaba ɗaya. Haka aka san musulunci. To amma yanzu Yahudawa ne ke da wannan ɗabi'a. Ko yanzu a yaƙin Falasɗin da ake, ai haka yake faruwa. Kan ba Yahude ɗaya sun kwammace su kashe rai 1000 akan ba Yahude ɗaya. Ka duba ga Falastinawa 100 da wani abu aka sallama akan ba Yahude guda nawa, akalla ba su 16 ba, amma an ba da musulmi wajen mutum 200. So da su gani suke yi mutum ɗaya a cikinsu, ai gwanda ai asaran mutum 100 akan wannan mutum nasu guda ɗaya. Yau abin da ya faru a Kaduna na 'yan uwanmu musulmi da aka jefa musu bam ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu kafara. Da arna aka yi wa haka a coci, da sai America ta yi magana akan wannan abu, saboda alkufuru millatun wahidatu. Yau a ce coci aka yi wa haka a Najeriya, ko wani taro suke yi aka yi musu wannan abin, wallahi duk duniya ba inda ba za a yaɗa wannan abin ba, kuma babu ƙasar kafirci da ba za ta aiko da saƙon ta'aziyyarta ba, saboda me? Arne aka taɓa. Amma kai yanzu kana musulmin, ba ma ka jin abin cewa ɗan uwanka musulmi mai la ilaha illallah aka yi wannan asarar ba, ba ka jin wannan abin a cikin zuciyarka. Su sun fi ka imani da abin da suke yi kenan, sun fi ka imani. Fakataba ilaihim fi zalika, sai manzo Allah sallama ya rubuta wa mutanen Khaibar wasiƙa ta cewa su biya Muhayyisatu da Huwayyisatu diyar Abdullahi bin Salim, a biya waccan diyar. An fahimta? Yace a biya su diya. Fakatabu, sai suka rubuto manzon Allah amsa, inna wallahi ma qatalnahu. Annabi ya ga musu ko ku biya su diya ko ne yaƙe ku. Sai suka rubuto wallahi ba mu muka kashe ba. Faqala li Khuwayyisatu wa Muhayyisatu wa Abdullah Bahrahman bin Salim atahalifuna? Manzo ce to kun ji sun rantse ba su suka kashe shi ba, to za ku iya rantsewa, in ji annabi, wa tastahiquna dama sahibikum, in ya so ku cancanci jinin ɗan uwanku. Kaji inda kasamar ta zo. Za ku iya rantsewa in ya so ku cancanci jinin ɗan uwan naku? Abinda manzo sallama ya gaya musu kenan. Qalu, sai suka ce la ya rasulullahi, ba za mu iya rantsewa ba. A to ai sun rantse diyar ta me ta tabbata a kansu. Suka ce mu ba za mu iya rantsewa ba ya rasulullahi, ba za mu iya rantsewa ba. Qala, sai annabi ya ce fa ya halifu lakum yahudu. To yanzu yahudawan su sai su muku rantsuwa 50. Su za su yi me? Za su rantse akan ba su kashe muku dan uwa ba. In sun rantse kuma me? Jini ya faɗi. An fahimta? Ƙalu, to bara ka ji yadda ake yin argument a kotu. Huwayyisatu da Muhayyisatu da sai suka ce laisu muslimina. Ya Rasulullah, to su rantse mana da me bayan ba musulmai ba ne? To da me za su rantse tunda ba musulmai ba ne? Fawadahu Rasulullahi sallama min indihi.
Sallallahu alaihi wasallama sayyidul, wanda ya fi kowa adalci, ya fi kowa iya alƙalanci. An zo wata gaba da ba yadda za a yi, kawai sai maza sallama ya ce to shi ya biya wannan diya da raƙumi 100 gata. Fa ba sa ilaihim miyata naqatin, sai da annabi ya ba su raƙumi 100 akan wancan dan uwa nasu da aka kashe a maimakon waɗancan Yahudawan Banu Khaybara ba. A maimakon Yahudawan Khaybara, annabi ne ya ba da raƙumi 100 diyar wancan dan uwa nasu da aka kashe. Qala Sahalu, Sahalu ya ce fala qad rakadatni min hana qatun hamra'a, wallahi sai da raƙuma ɗaya ta taka ni ma a cikin su, wata jan raƙuma na diyar da manzon Allah ya bayar. An fahimta? To mu a mazhaban mu ta Malikawa, kafiri yana yin rantsuwa ne, ya halifuna haisu yu'azzimuna. Kafiri yana yin rantsuwa a inda yake girmamawa da kuma littafin da ya yarda da shi. Haka yake. In kafiri ne yana bin ka bashi, sai ka mutu bai biya ka ba, sai ka mutu bai biya ba misali, ko kuma yana bin ka bashi ka mutu baka biya shi ba. To yanzu sai ya zo za a raba gadon, kai ke neman a biya shi gadonsa, kuɗinsa, bashin da yake binka. Sai ya zo da shaida, gashi ta account ɗinka ya tura ma, kun yi transaction, kuma immediately bayan ya tura ma kwana ɗaya ko biyu, ko a ran da ya tura maka ma ka mutu. Ai an bayyana ran da ya tura ma ka mutu, kuma duk transaction ɗinka ba inda ya nuna cewa me ka biya masa ko ka tura masa wannan kayan, kaga shaida ɗaya ta samu. Sannan ko ƴan uwansa ko ƴaƴan gaska ce ai mun gani a diyarin baba, ko mun yadda cewa a biya shi. To yanzu sai maganar rantsuwa ta taso. So da duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, kai da kake bin sa bashi in shaidu 100 ne a kanka, to in an sun tsaya sai kuma ka rantse. So da to yanzu kafiri in zai rantse za a biya shi, a ina zai rantse? To sai a tafi da shi coci, sai a miƙa wa limamin coci, sai ya rantse da littafinsu. Eh, da Bible zai rantse. In ya rantse cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, ubangijin da ya saukar da wannan littafin, wannan mutum yana bin sa bashi kuma har ya mutu bai biya ni ba. Shikenan sai a dawo a ce to an yadda a biya ka kuɗin ka, amma an bai rantse ba za a bashi ba a shari'ar musulunci. Sau so da mu a ka'idar shari'ar musulunci ba zai yiwu kai kana musulmi kai wa kafiri shari'a ba sai in kafirin ne ya yadda. Dole sai ya zama to da consent ɗinsa. Haka provision ɗin yake. Ya zo kotun musulunci yana so ya masa shari'a ta aure ko a yi masa shari'a ta gado ko to sai ya rubuta da consent ɗinsa ya yadda a yi masa. In ko ba haka ba to matsala ta faru. Eh, matsala ta faru. To kaga nan Annabi sallama da aka yi sai ya ce to shi tunda ba za su yadda ma da rantsuwar su ba, kada ya buɗe wata ƙofa ta fitina, sai ce to shi ya biya. Ba dai diya kuke nema ba, kar su rantse kuma kar ku rantse, to ga diyan na baya. Sai ya ba da diya. Kuma haka ake son babba. In dai kai babba ne to kashe fitina, kakkarura ta, shine girma. Duk inda babba yake to an san shi da jajircewa da tsayawa. In fitina ta taso to ya haɗiye, ya kashe, kai ya bata ta motsa. Kaga dai da wanzu Allah ya yaƙi ne fa zai tashi akan wannan, sai ce to na kashe rigima, ni zan biya. To wai abin da ya biya a raƙuman sadaka ne ya biya ko a raƙuman kansa? Shi dai bai taɓa mallakar raƙumi 100 ba, bai taɓa ba. So da ka in an kawo a cikin na humusi ko na zakka ko na baitul mali sai ya biya. To shi ma idan an samu irin wannan aka rasa yadda za a yi, to alƙali ya iya yin umarni gwamnati ta biya wannan diyyar a maimakon waɗanda aka ce su biya diyya in ba za su iya ba, sai alƙali ya biya kamar wannan. To sauran hadisi ɗaya shi ma ko? Dama hadisi biyu ne. Wa an rajulun min al-ansar, an karɓo daga wani mutum daga cikin mutanen Madina, anna rasulullah sallama, lallai annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarral ƙasamata, ya tabbatar akwai rantsuwar jini ga wanda aka kashe musu ga basan waye ya kashe shi ba, alama kanat alaihi fil jahiliya, irin yadda ake yi a jahiliya. Ka gani dama ita wannan abace da tun jahiliya ake, to kuma manzo Allah sai ya zo ya tabbatar da ita.
In hakan ta faru ba a sani maimakon yaƙi da fitina ai tai, to ku zo ku rantse. In kun tabbatar su biya diya, in sun kasa rantsewa ku ku rantse, in suwa sun ce ba za su rantse ba, to fa shikenan rigima ta ƙare. Eh, rigima ta ƙare. Saboda nukulu al-nukulu ala nukuli tasdiqun lin-nakil al-awwal. Wa qada biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna nasin min al-ansari fi qatilin idda'auhu ala al-yahudi. Manzo sallama ya ce wayannan mutanen Madina da wayancan Yahudawa aka ga gawar dan uwansu a gurin, kuma suka ce ba su suka kashe ba, ya umarci mutan Madina suka rantse wayannan mutanen su 50. Bayan sun rantse ya sa waɗancan mutanen Yahudawa su biya su wannan diya. Kisa za ga ya haɗari ne a zo a samu gawa a ƙofar gidanka, an jefa maka bala'i. Ko da mu yanzu a tsarinmu na doka, a zo a samu gawa a ƙofar gidanka ai musiba ce babba. Ba ma gawa ba, likita idan ka mutu a hannunsa to shi ko ba baya ne a hannunsa. Likita a ce an kai masa mara lafiya ya mutu a hannunsa, to ko ba baya ne a wajensa. Ina fa ya aka ya bari ya mutu? Saboda dole duk wanda ya mutu sai ya rubuta, kuma yana nan a cikin fayil ɗinsa. Saboda wani promotion ko na abu ya zo sai an ga to sakaci nawa ya aka yi me kaza kaza. Yasa suke shiga tashin hankali. Kafin likita ya yadda ka mutu ana daɗewa. Shi yasa da kun je da gawa asibiti sai kawai likita da ya duba ya ce ai ya mutu, baya ɗauka, baya wani abu, baya komai, saboda kai shiga rekod ɗinsa. Idan ko ya tabbatar daga nan zuwa kwana 3 ya mutu, kuma shi ne babban likitan da yake kulawa da shi, in kai wasa kawai in dai ba yadda zai ba, zai iya cewa wannan ai bari a yi transfer ɗin ku zuwa asibiti kaza, sai ya transfer ka. So da shi ya gani, yana ganin sa kawai ya san wannan ya mutu Allah. Kuma gashi kuna magana da shi kana ya jiki yana da sauƙi, amma ya tabbata wannan mutum ya mutu. So da abu kaza ya daina aiki, abu kaza ya daina aiki, kawai ya mutu, lokaci yake jira. Yanzu an kawai zai ce muku tsaya ganin bara a yi referring ɗinku asibiti kaza nan ba gado. To kafin ku je, kana nan asibitin Mariya, me ya tura ka asibitin Zana ko ya tura ka, sai ce ku tafi Sasunusi. So da ya tabbatar kafin ku je ya mutu. Kuna zuwa a hanya ya cika, kuna zuwa an lige ce ayya ya rasu, shikenan ba za ku da masa ba, shi ba ya record ɗinsa. Haka kuke Alhaji Ado ko yawa kwaso a mutu a hannun, ai sakaci ne a ce wai mutum ya mutu a hannunka kana yaya ya aka ya mutu. Suna kaza ga likitoci suna ɗauka action sosai kafin a ce wai mutum ya mutu, kuma zai duk abin da zai ya ga yayi saving life ɗinsa. Quarter to go haka suke ce musu. To wani sai ai quarter to go, to shikenan wani yaran su ne kaji quarter to go. In dai likita ce ai sai dai quarter to go, to shikenan yana nufin cewa nan da minti 15 zai iya mutuwa, bara ai sauri a transfer ɗinku ku je wani asibitin. Saboda haka ya rabu da case ɗin, ya rabu da file ɗinsa, ba a gaban sa ya mutu ba. To ballan tana cewa ce an ce an ga gawo mutu a ƙofar gidanka, in aka dinga kiranka a wajen yan sanda, ka dinga rubutu, ana bayani, ba sai ka kwammace kiɗa da karatu ba. To Allah ya kare na kiyaye mu.
In an ce da Kiristan za a je coci.
Na'am.
Ta iya yiwuwa kuma abin da kasance ko da irin pagan da za a ce ba su da addini. Su kuma a ina za a iya rantsuwa?
Galibi akwai abin da suka yarda da shi a matsayin Ubangiji. Wajibi akwai abin da suka yarda da shi, suke girmamawa, suke bauta gare shi. To sai su rantse da wannan abin. Yanzu in ka je India, ba za ka ga wasu ma baka isa ka doki saniya ba, baka isa ka ci naman saniya ba, ai baka da wannan damar. Saniya za ka taɓa? To, in duniya ta tashi. Musu zo su ga abbato yadda ake musu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
ومن عليه صلوات كثيرة.
Wanda ake bin sa salloli da yawa, ana bin sa sallah da ta haura kwana ɗaya, ba wanda ake bin sa sallar wato ainihin kwana guda ba. A yana da salloli da yawa da ake bin sa a kansa, kamar sallar kwana biyu ko sallah ta fiye da kwana biyu.
صلاها في كل وقت من ليل أو نهار.
To wajibi ya rama wannan sallar a kowane lokaci, ko da fa lokacin sallar juma'a ne, ko da lokacin da liman yake huɗuba ne, wannan ya halatta ya rama waccan sallar da ake bin sa, wadda fa ba wadda take tana da yawa a kansa, to wajibi ya rama ta. Wajibi ya rama wannan sallolin da rana, ko lokacin hudowar rana, ko lokacin faduwarta, ko lokacin da liman yake huɗuba, ko lokacin da ake kiran sallah, wajibi ya rama wannan sallah.
وعند طلوع الشمس وعند غروبها.
Kaji ba? Ko da lokacin hudowar rana, ko da lokacin faduwar rana ne, to sai ya rama wannan sallar.
وكيفما تيسر له.
Kuma ya wajaba gare shi ya rama sallar yadda ya same ta, yadda ya samu dama. Raka huɗu ce, to huɗu zai yi. Ana bin sa sallar kwana uku, amma yanzu yayi iya azhar ta kwana uku da ta wuce, to ya halatta. An jima ya samu faraga yayi la'asar ta wannan rana, an jima ya samu yayi magariba ta wannan rama, amma fa ba zai zo ya ce zai yi azhar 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 ta kwana uku ba, ba zai yi ba. Saboda wajibi sai an samu mai jerantuwa tsakanin salloli. Wajibi ne sai an samu wannan abin da ake kira jeranta tsakanin salloli. Idan ba samu wannan jeranta ba, to sallah ta ɓaci, sallah ta ɓaci. Dole sai yayi azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha, yayi asuba, to sallah ɗaya ta samu ta rana ɗaya. Amma ba zai ce zai yi azhar ɗin yau, ya azhar ɗin jiya, ya azhar ɗin shekaran jiya, to sallah ba ta yi ba. Dole sai yayi ta hasba ma fatatu, yadda ta tsere masa, alat tartibi kuma, domin tartibi akan sallar da ta tsere maka wannan wajibi ne. Duk inda ka bar wannan tartibin, to sallar ka ba ta yi ba. An fahimci wannan? Da yawa wani zai zo rama sallah sai ai ta kwana huɗu ake musu, bara ya fara yin azhar azhar din. In ya tashi kuma yanzu la'asar la'asar din zai ta karawa, in ya tashi magarba magarba zai. Ba haka ake rama sallah ba. Yadda ta tsere haka zai rama ta.
وإن كانت يسيرة.
Idan kuma kaɗan ce sallar da ake bin sa, kamar uku ce,
أقل من صلاة يوم وليلة.
wadda bata kai sallar kwana ɗaya ba, bata kai sallah guda biyar ba,
بدأ بهن.
To dole sai ya fara rama waccan yasirul fawaid. Misali, yanzu ana bin mutum azahar da la'asar da magariba, sallah uku kenan. To yanzu kuma gashi isha'i ta zo, to yanzu isha'i zai yi sannan ya dawo ya wa'ancan sallolin koyaya? A sai aka ce wajibi ba da abihinna, wajibi wujuba, dole fara da azahar, yayi la'asar, yayi magariba, sannan ya zo ya isha, ko da lokacin isha'insa zai wuce. Shi yasa ka ce wanda sallah huɗu ta tsere masa, to yanzu babu damar ya rama wannan sallar, ko da lokacin ta zai fita, sai ya dawo ya rama ta. Amma in ta haura sallar kwana ɗaya, to sai ya tsaya ya rama wannan sallar da take ta lokaci. Yanzu misali sai ya zamanto magaribar jiya ce bai ba, ai an fahimta. Yanzu ko gashi za a yi me? Za a yi magaribar yanzu. Misali an yi sallar magaribar yanzu, sai kawai sai ya tuno ai isha magaribar jiya bai yi ta ba, amma ita kadai ce fa bai ba. To yanzu kawai sallar magariba ita kadai zai, sallar magariba ita kadai zai. Saboda me? Ai daga magaribar jiya kaga yayi mai isha, asbahi, azhar, la'asar, ga magaribar yau yayi, an samu sallah guda nawa? Guda biyar. Saboda haka to tunda yayi magaribar yanzu, kawai yanzu sallar isha'in sa zai, sai zo ya rama azhar da la'asar da magariba da ta jiya. Amma da a ce da la'asar ne ya tuna ashe jiya bai magariba ba, to sai magaribar jiya, isha'insa ta ɓaci, asbahinsa ta ɓaci, azahar ɗinsa ta ɓaci, saboda ba su kai biyar ba. Saboda haka yanzu sai ya sake magariba jiya, Ya sake a isha'i, ya sake asuba, ya sake azhar, sannan yanzu yayi la'asar. A gane wannan fa. Da yawa wani kawai zai ce ai jiya ban yi magarba ba, bara yi sallar magarba ta. A'a, sai ka yi shi ala tartibi ma damat yasiratul fawaid. In dai sallar bata kai biyar ba, amma in ta haura biyar sai ce to zai fara da me wadda take ta lokaci, sai ya fara da ita. In ya gama kuma sai ya dawo ya rama waɗancan da suka tsere masa. Wa in fata waqatu ma huwa fi waqtihi, ko da fa yanzu lokacin sallar la'asar ɗin nan zai fita, in dai akwai sallar da bata kai guda biyar ba, to ya bar la'asar ɗin ita ma ta zama ƙara'i, ya zo ya sake wa'ancan, saboda jerawa a cikin salloli wajibi ne.
Wa in kathurat.
Amma idan ta yi yawa,
bada bima yakhafu
fawata waqt, sai ya fara da la'asar ɗinsa. Sallar kwana biyu ce bai ba, yanzu ya tuna, shikenan sai sauri ya zo ya yi me, ya sallarsa ta yanzu, sannan sai ya je rama wa'ancan salloli nasa. An fahimci wannan matsala guda biyu? To ga ta uku.
ومن ذكر صلاة صلاة فسدت هذه عليه.
Shikenan duk mutumin da yana yin sallah sai ya tuno bai sallar bayan ta ba, wannan sallar ta ɓaci, sawa'un liman ne ko mamu ne. An fahimta kuwa? Kana yin sallar isha'i sai ka tuna shi baka yi magarba ba, to yanzu magarib isha'in da kake ta ɓaci, liman ne kai ko mamu ne? Kakka tambaye ni, zan ba da ansa. Idan liman ne shi kenan a raka'a farko yake, in bai kulla raka'a ba, ma'ana bai ruku'u ya ɗago ba, to shi kenan sai ya sallama, sai ya sallame sallarsa, sai ya gaya ma to ni fa ban yi magarba ba. Kaga inda amana za ta zo, ban yi magarba ba na manta. Sai ya tsaya ya sallar magarba, in sun ga dama su jira, in ba su ga dama to koma baya ma liman wani shiga ke mana sallah, kai ma an ka zo yanzu sai ka zama mamu. An fahimta? Idan kuma ya kulla raka'a, ya yi raka'a uku, a ta huɗu sai ya tuna, shikenan sai sauri ya karasa, yana idan wasu ce assalamu alaikum, ya ce to wannan fa nafila ce, ta zama nafila jama'a, wannan sallar ta zama nafila dan ban yi magarba ba ɗazu, dan ban yi magarba ba ɗazu, wanzu wannan mun mai da ita nafila yan uwa. Idan ko shi kaɗai yake sallarsa to kamar haka, raka'a ɗaya ce sai ta biyu ta zama nafila, sai ya sallame ya yi waccan magarba sannan ya zo ya ɗora isha'i. Amma dai wannan isha'in dolanta ta mutu, ta lalace.
Ita ba mutum ya jawo
wani ina ta ɓaci, ba magana istighlafi. Shine gurin da ake cewa sallar liman da tamamu ta ɓaci take in liman ya haura sakanni da tuna wannan abin. Ba magana istighlafi wai ya jawo wani ya ƙara sallah, anan babu shi, sallar ta ɓaci. Amma da zarar in shi ma liman ne ana yi, ba wai in yace yayi sallama ya fita, sallar dai bata inganta domin an ɗora harshashin ta ne ba akan daidai ba. Saboda babu wani abu da zai gyara sallar, bare ya ce ai bara ai jawo wani ya ƙarasa sallar. A kawai a lokacin abin da ake nema, in bai kulla raka'a ba ya ƙara raka'a yayi sallama, sai ya gaya mu cewa to nafila muka yi, yanzu nafila muka yi, Allah ku yi haƙuri ban yi magarba ba, sai ya ja gefe ya sallar magarba, sai a jira shi. To kuma a lokacin inda alheri da sadaka sai a yi ta bawa liman. Eh, da an san kimar abin sai a yi ta ba liman, ta ba liman, ta ba liman alheri. Eh, liman ya jawo mana alheri mun yi nafila. Sai ta sadaka, liman ya ba da sadaka, an ba liman sadaka, ya ja mana babban alkhairi mun yi nafila, ai ta ba liman sadaka. An gane? Na. Ya ai to ai kaga yanzu ya cutar da kansa, ya kuma cutar da mamu. Shi yasa kace amana ce ai. Ai amana ce limanci, ai amana ce ta Allah, kamar yadda dai ake bayani wancan satin. Yawwa, Allah ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya nemo ta. Na'am.
In kana yasir Allah bil qatati yawm wa layla.
Idan mafi karanci ce daga sallar kwana ɗaya, ita ce guda biyar. Ai ita ce sallar kwana ɗaya. To sallar da ta tsere masa, wadda ta tsere zuwa yanzu ba ta kai sallah biyar ba, to shi ne sai aka ce to ba da abihinna, dole koma ya faro daga wancan lissafin.
Amma in ta haura biyar shine wanda aka faɗa kasiratin sallaha fi kulli waqtin. Yawwa, Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
No, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب كراهية تمني الموت.
Babin an ki ba a so mutum ya riƙa cewa ina ma na mutu. Ni ina ma na mutu na huta. Ba a san haka. Saboda me mutum ya faɗa ka?
بسبب ضر نزل به.
Wai saboda wani bala'i da ya same shi. Ni ai gwanda mutuwa ta ma. Ni amfanin wannan rayuwar gwanda ce na mutu. To ba a san haka a addinin musulunci.
ولا بأس به لخوف الفتنة في الدين.
Amma idan lamarin addini ne, wata musiba ce ta addini ta same ka, ta addini, to ba laifi ka nemi Allah ya ɗauke rayuwarka kan ma ka ganta. Ina misali, kamar lokacin su Imam Ahmad bin Hanbal da aka zo ana mas'alat alqur'anu makhluqun, cewa kawai ka yadda Qur'ani makhluqi ne, mu'tazilanci, kana yadda da wannan ka tsira. To kuma duk wanda ya yadda alqur'anu makhluqun ya kafirta, saboda ai zancen Allah ne, shi kuma zancen Allah ne sai makhluqin, ai zancen Allah ba halitta ba ne ba, saboda Allah shi ma ba halitta ba ne ba ai. To zancen Allah ma ba halitta ba ne ba, sifa ce ta Allah, sifar Allah ko ba a bar kirkira bace ko a bar halitta. Ai an fahimta. So daga sai aka jefa wa mutane wannan shubhar a lokacin. Wannan ita ce sanadiyar mutuwar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan matsala ita ce sai sanadiyar mutuwarsa. To haka nan da sahabban da yawa da suka riƙa fata kada Allah ma ya nuna musu shekara ta 40 daga hijira, saboda a lokacin ne aka yi ta ma'arik diniya, ma'araka, fitintunu na addini suka dinga ketowa. A lokacin aka kashe Sayyidina Al-Husaini, a lokacin aka kashe Sayyidina Al-Hasan, a lokacin irin wannan bala'o'in sai mutum ya ga bala'i ya tinkaro, yau ga sahabbai nan suna ɓangaren Nana Aisha, nan ga wasu suna ɓangaren Sayyidina Muawiya, sai ga kai Allah ka ɗauki raina kai in zamo. So dole sai ka zaɓi ɗaya a cikin wannan. Dole wannan sakataren manzo Allah ne, shi ya rubuta Qur'ani zamanin manzo Allah, wannan ko matar manzo Allah ce. Ga Sayyidina Ali a nan ɓangaren. Kai sai mu ce da Allah wannan bala'in ka ɗauke kar in ga wannan musiba. To in a fitina ce a cikin addini babu laifi, babu laifi mutum ya nema, amma ba don talaucin rayuwa ko don kunci ko don wata rashin lafiya bari dinga fata shi ya mutu ya huta. A ba a so, ba a so da Allah.
نعم. ولا بأس به. نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙare da gare shi, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce:
لا قال لا يتمنى أحدكم الموت إما محسنا فعليه يزداد وإن مسيئا
Wala Allahu yasta'tibu, yasta'tibu.
نعم.
A wannan ruwaya ta Abdurrahman bin Azhara, wata kuma ruwaya daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya kuskura ya burraci mutuwa, ya buraci ya mutu, imma muhsina, ko dai ya zamo mai kyautatawa ne, fala Allahu yazdad. Idan kyautata aiki kake yi, tsawon ran da zaka yi ai ƙara aikin zaka yi. Wanda ya mutu fa da safe bai azahar da la'asar ba, wanda ya mutu da la'asar yayi azahar da la'asar ya fi shi daraja a gurin Allah. Darajar ka ta ibadar ta ƙaru, matsayinka a gun Allah ya ƙaru. To shi yasa idan kyautata aiki kake yi, ai ba za ka so ka me ba, ba za ka so ka mutu ba, sai ka ƙara wannan kwanakin naka. Ashe kwanakin rayuwarka alheri ne a wajenka in ka muhimmanta su.
وإن مسيئا.
Idan kuma mutum ne mai yawan saba ma Allah, Ga lafiya Allah ya baka, ga kuɗi Allah ya baka, ga ƴaƴa Allah ya baka, amma ka kasa bin Allah. Kaga musiyan kenan. Mutum yana duk damar da Allah yake ta rayuwa Allah ya baka, amma ko ka kasa bin Allah da ita. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Sai ce me?
فلعله يستعتب.
To watakila in aka baka tsawon rai sai kuma tuba ya same ka. Sai ka mutum nawa ne ka sani dan an faɗa maka rayuwarsa sai ka ji abin tausayi, irin yadda yayi facaka yayi wa shagare da rayuwar, amma yanzu gashi shi yafi kowa zuwa masallaci da wuri. Ya gama duk abin da zai gama a lokacin wanda da ya mutu duk musulmi ma cewa za su yi dan wuta ne saboda ɓannar da yake aikatawa. Ai akwai masu irin wannan halayen, wanda ce ai ba wata rahamar Allah wane. To kuma in tafiya ta yi nisa sai Allah ya wanke zuciyar, sai ya bashi tsawon rai, sai ya zamo na rabbani, ya zama na Allah. Ana samun haka. To kaga tsawon ran da yayi a duniya yayi masa ne, yayi masa amfani. Yasa to duk halin da kake ciki ka buɗe mutuwa. Sai dai kamar yadda za mu ji manzo Allah ya ba da mafita, in bala'in ya taso karasa yadda za ka yi, to ga mafita annabi zai bayar.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fito da wannan hadisi.
وهذا لفظ البخاري.
Wannan fa shine lafazin Imam al-Bukhari.
وفي رواية
A wata ruwayar ta Imam Muslim daga Abi Huraira Allah ya kare da gare shi ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce
لا يتمنى أحدكم الموت
kada ɗayan ku ya kuskure riƙa burin mutuwa, kuma kada ya dinga addu'a Allah ka kawo mutuwa, Allah ka kawo bala'i kafin mutuwar ta zo, kada yi wannan fatan.
ولا يدعو به إنه إذا ما تنقطع
Ka sani fa duk sanda ka mutu aikinka ya tsaya cak cak, yadda ka san ɗaukewa wutan nefa haka Allah zai maka a rayuwarka. Wallahi waye gari za ka yi kawai ka ji an zare ra ba wani abu. Wato idan mutum ya mutu yana ji a kafarsa kamar tan ɗin siminti 10 aka ajiye masa akan kafarsa. Yasa za ga hannu bai ko me ake kana ji kawai motsi ne ba za ka yi ba. Ji za kamar tan ɗin siminti 10 ne aka sa ma a gaɓoɓinka, da Allah za su motsa. Wallahi haka kake, ba wani abu naka da zai motsa, haka ake maka. Yasa ana ji kawai zaka ji an ɗauke ka kawai, madadin ya daina zuwa kenan.
وإنه لا يزيد المؤمن عمره إلا خيرا.
Shi yasa shi mummuni kullun ya wayi gari alheri ne waye garin a wajensa. Eh, manzo Allah ya faɗa mana ai kowa ku yana waye gari akwai wanda zai sai da kansa ya sai da imaninsa, akwai wanda zai yanto kansa ya inganta imaninsa ko. Sannan a cikin ku inji annabi ya ce me, akwai waɗanda za su me mubiqaha, wanda zai iya yanta rayuwar tasa a cikin ku duk akwai wayannan. To amma dai wani zai wayi gari duk gabarsa da ya wayi gari ba shi da abin da zai wa Allah wani abu da shi a fili. To gaba 313 ko da 60 Allah ya baka, to tana nan a jikinka, duk motsinka Allah yana gani kuma yana ba da lada a kansa. Ba ka gane gaɓoɓin da suke jikinka, ba ka iya sanin su. Gaba 360 annabi ya ce kana da ita. Saboda haka duk sanda ka wayi gari to kana da abin da Allah zai alfahari da kai a cikin wannan gaɓoɓin naka. Shi yasa rayuwarka alheri ce, ƙarin kwanaki da kake a duniya alheri ne, dan kana ƙara yin abin da jiya baka yi ba.
وعن أنس رضي الله عنه.
Saboda kada mutum wai talauci ya kawai shi wanda shi ya mutu ya bar wannan filin na duniya. A'a, ai wahalar duniya matsakaiciya ce. Manzo Allah ya ce in aka samu dan aljanna wanda ya fi kowa wahala a duniya, aka tsoma shi a aljanna gwargwadon kifta ido, kifta ido aka ɗauko shi aka fito da shi aka ce ka taɓa shan wahala a duniya, zai ta rantsuwa shi wallahi bai san wani abu wahala ba, bai san me wahala, bai san ta ba, gwargwadon kifta ido. Annabi ya ce in aka ɗauki ɗan wuta wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, duk wani abu na jin daɗi Allah ya bashi, sai aka sa shi a wuta gwargwadon kifta ido aka fito da shi, sai ya dinga rantsuwa a duniya bai taɓa jin wani abu daɗi ba, bai taɓa jin wani abu daɗi ba. Kai ko ran mutum aka cire aka da masa da shi, sai ya shekara 40 yana jin ɗacin mutuwa. Shekara 40 mutum kawai a zare rai a ce an dawo madaran, sai ya shekara 40 yana jin ɗacin mutuwa. Sai samu za a ce mutuwa tana da ɗaci, haka annabi ya dinga faɗa. Ce dama haka mutuwa take, mutuwa tana da ɗaci.
Yasa Azra'ilu shine imtihanin da Allah zai man na ƙarshe. Sai ya gama ɗaukar ran kowa. Allah ya ce a je a ɗauka a duba, ya ce ai na duba gabas da yamma, kudu da arewa, ban ga wani mahaluki ba. Da gani sai hamalatul arshi, sai masu riƙe da al'arshi. Allah ya ce a je a ɗauko mu rawukansu, ai ba su suke riƙe da al'arshi ba, ni nake riƙe da abina, majazi ne na ba su. A je a ɗauko ransu. Sai ya je ya dawo, ce saurawa, ya ce da gani sai kai sai Jibrilu. Ya ce a je a ɗauko mun ran Jibrilun shi ma. Allah ya ce sai wa? Ya ce ai na duba ya Ubangiji ba kawa, daga ni sai kai. Ce to ɗauki ranka da kanka. Shi ne Azra'ilu in yi ƙara da halittar duniya tana nan, duk abin da ke duniya sai ya mutu. Ya ce Allah ban san haka raɗaɗin rai yake ba, ban san haka kake ake ɗaukar rai ba Allah. Ya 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 zo ƙarshe, sannan Rabbul Izzati ya ce to limanil mulkul yawma, kowa ya ƙare. So aka annabi ya ce to shi mumuni kullum kwanansa alheri, so ka yi ƙoƙari ka dinga daɗa alheri a rayuwarka. Mutuwar tana zuwa fa an gama da kai, komai naka ya tsaya, ba ka da sauran abin da za a yi wallahi.
وعن أنس
Daga Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
قال رسول الله لا يتمنين أحدكم الموت.
Wai mai nahayin nahi ya kawo, ya ce idan Azra'ilu ya ɗauki rai sai ya kwana 40 yana shawagi a ƙofar gida, ya ce ko da wanda ya isa ya karɓa. Sai ya kwan 40 yana kaiwa yana komowa yana kaiwa, ya ce ko da wanda ya isa ya karɓa ne. Ba ma yake ji, sai dabbobin gidan da ake kiwo kaɗai suke jin me ake. Wani ɗan adam bai san ba, ne kuma kai da kake cikin kabari garanka a jaka. Manzo sallama ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-maut li durrin asabahu, kada ɗayan ku saboda rashin lafiya da ta same shi ya dinga fatan ya mutu ya mutu.
فإن كان لا بد فاعل
In ya zamo ba makawa sai yayi addu'ar ya mutu, ya ce
فليقل اللهم احيني ما كانت الحياة خيرا لي.
Allah ka raya ni in dai rayuwa ita tafi min alkhairi. Ka ji mafitar annabi ya bayar. Allah in dai rayuwa ta ita tafi alheri, Allah ka raya ni.
وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي.
In kuma mutuwar ce tafi min, Allah ka ɗauki raina. Ka ga dai baka zaɓa ba, ka ba Allah. Shi kuma Allah shine alimul gaibi, ya san a me amfani mutuwar ka ce tafi maka amfani ko rayuwarka. Ka ba shi zabi, amma kar ka ce ya ɗauke maka ranka. Ni Allah ka kashe ni na huta, karkewa Allah haka.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
نعم.
Wa an Qais bin Abi Hazim, daga Qais dan Abi Hazim, Allah ya kare da gare shi, ya ce
دخلنا على خباب بن الأرت.
mun shiga wajen Habbab bin al-Aratti wata rana yana rashin lafiya, za mu duba shi.
وقد اكتوى
Saba'a kayyatin, yayi lalas a jikinsa har sau 7.
فقال إن أصحابنا الذين سلفوا
Sai ya ce madau abokanmu da muke tare da su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yaki an kashe su, suna can aljanna.
ولم تنقصهم الدنيا.
Duniya bata tauye su da komai ba, yau duk abin da ake nema sun samu, amma mu gashi.
وإنا أصبنا ما لا نجد له موضعا التراب.
illa turab. Yau gashi a duniya ba mu da komai banda gurin da muke zaune. An fahimta? Mana talaucin rayuwa ya kai talauci kawai, in ba inda yake a zaune ba, ba abin da yake da iko da shi, bai mallaki komai ba.
ولولا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا أن ندعو بالموت.
Nad'uwa.
ندعو بالموت.
Ya ce ba dan annabi ya hana mu roƙi mutuwa ba, da na roƙi mutuwa cikin bala'in nan da nake ciki. Amma annabi ya ce kar mu roƙi Allah ya kashe mu.
نعم. ثم أتيناه مرة أخرى.
Sai waccan addu'ar, Allah ka raya ni in dai rayuwa ita tafi alkhairi, Allah ka kashe ni in mutuwa ta tafi min alkhairi.
نعم.
Shikenan sai Qais bin Abi Hazim ya ce wata ranko sai muka koma wajen Habbab bin al-Aratti bayan ɗaukewar lokaci fa an daɗe.
نعم.
وهو يبني حائطا له.
A duniyan ma har ta zo, gashi yana gina tangame man gida, an yi ƙasaitaccen gida kuma katanga kamar ta ɗan bursuna. Doguwar katanga kan ma wani ya kafar maki ko ya ce zai hauro ko ya sa tsani. A ya yi ƙaton gida, an yi gida na gani na faɗa. Kamar malam ka shekara 80 kuma ga ka zo kana fankata wani gida saboda Allah da annabi. Eh, shekara 80 ko ka zo kana kashe miliyoyin kuɗi kana narka uban gida. Amfanin ba shi da yawa.
فقال إن المسلم ليؤجر في كل شيء
Sai ya ce yunfiquhu yaj'aluhu fi hadha turabi.
إلا في شيء هذا التراب.
Manzo ya ce duk musulmi da ka sani, duk abin da yayi wa Allah, Allah yana ba shi lada akan wannan abin. Ka ji wannan hadisin. Duk abin da musulmi yayi, Allah yana ba shi lada na abin da ya ciyar da wannan kuɗinsa. Abin da Allah ba ruwansa da shi, kawai ka zubar a ƙasa ka gina ƙasa, to babu ruwan Allah da wannan kuɗin. Baka gane ba, baka gane ba, alga ta mana. Eh, duk abin da ka ɗauka a dukiyarka ka sarrafar aka yi amfani da shi, Allah yana kallo kuma yana ba da lada. Amma duk abin da ƙasa ce ka tanada ko ka siya ko kai wani abu, kar ka sa ran ladan Allah a cikinta. Babu ruwan Allah da ita. Tana daga cikin abin da Allah baya musamaha a kanta. Kawo ku yanzu ai ƙasa ita take komai ko? Eh, yanci a wani akwai ƙasa, wani akwai ƙasa. Eh, kai ma buri kake kasi wannan tangame man gurin naka ne, wannan gurin naka ne, wannan gurin naka ne, duk babu ruwan Allah da shi. Kuma hisabi ne a cikinsa. Amma duk abin da ka sarrafa shi dan Allah, ka bayar, ka ciyar ko kai wani alheri, Allah yana kallo kuma zai. Amma banda abin da aka yi ƙasa da shi, ginin gida ne, fenti ne, ado ne, wa duk kai ka gama, babu ruwan Allah da wannan. Ba fa na ce kakka sai kadara ba ne, ba ruwa na. A to ka sai masallaci ka gina, ka sai masallaci ka gina, ka gina makaranta, ai alheri ne. Amma ka zo ka sai wannan floating ka ajiye, kai ma ka san ba za ka more shi ba. Ba ka mora ba, ba naka ba ne wallahi. Duk fa abin da ya fice buƙatar ka ta yau, wallahi na wani ne, ba naka ba ne. In kana da miliyan 100 a banki, ba taka bace, ta wani ce, wani ne yake amfani da ita. In kana da gida 100, ɗaya ne kake amfani da shi, kuma ɗayan a ɗaki, a ɗakin ba a ko ina ba. Akwai ba gurin da a gidanka sai ka shekara baka taka ba, ko babu? A gidanka ba sai ka shekara ba baka taka gurin ba. Sai dai ba irin gidan su ba kama suna da su liman ne da kai ba. An gana da irin wannan gidajen, akwai inda ba ma ruwan ƙarshe, ko boys quarter ne, ko babu ruwanka da irin wannan guraren, sai ta kama. A ka gina masallaci, Allah ka bawa. Ka gina makaranta, Allah ka bawa, musamman ka sa ta a matsayin hubusi ko ka bar ta a matsayin wakafi, to ai Allah ka bawa. Amma dai ka ta wannan dukiyar taka ce, kai ma ka san ba taka wace, ta ƴaƴanka ce ko ta matan ko ta mazajen matanka. Eh, gidan haya, ƙwarai kuwa gidan haya har zakka ma akwai a ciki yanzu.
Daga shi ma ba wani
A ba komai a gurin Allah, sai ma hisabi sosai a kansa, sai ma hisabi sosai a kai. A to ka gina gidan haya ka sa mutum bakwai kai musu ban ɗaki ɗaya, ai ka zalunce su. Ba haka ake ba? Ka je ka kurna ka gani mana. Ka manta gidajen da ake sa yarbawan nan na da? Sai ga an zo ana ajiye botiki akan hanya. Gida mutum 10 kai musu ban ɗaki biyu, ai ka zalunce su. Yanzu mutum ya zo ya kanti 20 a guri, wai sai ka sayin ban ɗaki. Ya yi guri sama da ƙasa amma ba ban ɗaki. Ai ka zalunci wanda ka ba wannan gurin. Dole yana da buƙata ta wannan. To ai baka sanar da masa wannan gurin ba. To ka zo ka gina gidan haya, ka zo ka yi ɗakuna, kuma ka zo ka yi ɗan ban ɗaki ɗan kukut, inda in aka samu ƙatuwan mace ban ɗakin sai gagare ta shiga. Kuma shi ma da ya zo ya ga zai ce wannan gidan bai dace da matarsa ba, saboda ba gidanta ba ne, ba za ta iya. To me ya amfanin wannan? Ka yi yalwatacce yadda wanda ka ba zai ji kamar a gidansa yake, ka ba shi nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ka yi dan Allah. In za a samu ₦100 Ka ce to kai ka bar shi a ₦50, ragowar ka ba Allah. Eh, a sosai. Ai sai ka ba wa Allah, ka ba wa Allah ne. 100 za a ba karɓa, amma kai ka ba da 50. Sai ka sassausa wa mutane, saboda halin da mutane suke kalla a rayuwar tamu yanzu, in ka kalla me hawa gidan haya yanzu fa ka je bayan Katsinawa, duk kusan yan Bacirawa ne a gurin. Duk an tsallake yanzu, an tabbatar nan din babu guri. Su Alhaji Ado duk sun siye guraren. A kai da wani ne ko da sun siye guraren, duk babu wayannan guraren yanzu. Kage hey, mutum kawai daga nan yanzu in zai je gidansa inda yi, sai akalla sai ya ba da ₦100 ko 70, sannan za a kai shi a babur ma. To in zai fito ma haka, to 150 ma ake karɓa. Kaji sabuwar Bacirawa, wata sabuwar Bacirawa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sare mana, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya riko da hannayenmu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.